Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Fati Abubakar, ɗaya daga cikin jaruman fina-finan masana'antar Kannywood, wadda da farko ta fara da yin waƙoƙi bidiyo, daga bisani kuma ta ɗunguma ta kuma shiga shirin harkar fina-finan gadan-gadan. Ta kasance ɗaya daga cikin manyan jaruman mata wanda suka kasance ƙwararru wajen gabatar da bidiyon waƙa. Ta kasance ta bayyana a fina-finai da dama a cikin masana'antar Kannywood, daga ciki akwai irin su Alaƙa da dai sauransu. Fati Abubakar dai ta fito ta yi wani furuci inda ta yi posting a kafar sada zumunta ta wato Instagram. Da farko dai Fati Abubakar ta yi wani posting inda take cewa lamarin akwai ƙalubale kuma iya juriya ina yi, sannan babu wani abu da nake ba wa muhimmanci fiye da aikina. Ina haƙuri da maƙiyana sosai, ina tunanin abun mai wucewa ne, amma kullum ƙiyayyar ƙaruwa take yi. Ta nuna dai cewa akwai sauran bayani. Wannan shine posting na farko da Fati Abubakar ta yi a shafinta na Instagram, wanda kuma hakan yake nuni da cewa lalle lalle akwai wani ƙalubale da Fati Abubakar take fuskanta a masana'antar Kannywood, kuma abun ba zai kasa samun alaƙa da waɗanda suka kasance maƙiya ne a gare ta a cikin masana'antar. Kamar dai yadda muka sani, masana'antar Kannywood masana'anta ce wadda take ɗauke da ƙalubale. Tana ɗauke da ɗumbin mutane wanda kuma a cikinsu ana samun matsaloli na ƙiyayya da hassada ya junansu, wanda hakan ya kasance wani abu da yake wato ta'azzara yana kuma damun al'amuran mutanen Kannywood ɗin sosai. Bayan Fati Abubakar ta yi wannan posting ɗin, daga bisani ta zo ta sake yin wani posting ɗin, sai ta ce, a wannan gaɓar na fara tunanin haƙura da aikin fim ba wai don ina so ba, idan alkhairi ne Allah ya shiga lamarina, na bar wa Allah zaɓi. Wannan furuci da Fati Abubakar ta yi ya nuna cewa lallai lallai maƙiyan da take fama da su a cikin masana'antar ta Kannywood sun fara yin galaba a kanta. Wannan ya nuna cewa juriyar da take yi da kuma ƙoƙari da take yi wajen ganin cewa ta yi gumurzu ta kuma yi nasara akan maƙiyan nata ba lallai ne ta iya kai labari ba, domin posting ɗin nata gabaki ɗaya ya nuna sadudarta a fili. Hakan yana nuni da cewa Fati Abubakar za ta bai wa maƙiyanta dama su yi nasara a kanta, su kore ta daga masana'antar Kannywood, su kuma hana ta ta yi sana'ar da take cin abinci da ita. Hakan ya jawo ra'ayin masoyanta sosai da sosai. Wasu da dama daga cikin masoyan nata sun zo sun tofa albarkutan bakunansu kala daban-daban. Kowane daga cikin masoyan nata da kuma maƙiyanta sun tofa albarkutan bakunansu. A nan wurin Suleiman Bala 87 ya bayyana ya ce mata, to in dai aure zaki muna taya ki murna da addu'an Allah ya sa kin yi kenan mutu ka raba, amma idan wani ƙalubale ne ya sa za ki yi haƙuri, to gaskiya ki sani shi rayuwa cike yake da challenges, saboda haka face it. Duk fannin da kika koma sai kin haɗu da challenges, saboda ki yi haƙuri, ki yi facing ɗin challenges ɗinki, ki kuma yi addu'a Allah ya kare ki daga dukkan wani sharri da na maƙiya. Wannan shi ne ra'ayin da Suleiman Bala 87 ya yi posting ɗinsa a comment section na Fati Abubakar bayan ta yi posting na cewa za ta haƙura da harkar fina-finai domin maƙiya sun yi nasara a kanta. Sai kuma Umar A. Yusuf shi kuma sai ya ce, Fati, ai ita ɗaukaka ba ta zuwa da sauƙi. Ki zama mai jurewa da juriya, sai ki yaƙi, sai ki yi haƙuri. Idan wani ƙalubale ne ya sanya kika yi wannan tunani, to ki sani a kowane fanni na rayuwa ba za ki iya cinye nasara ba, ita himma ba ta ga rago. Saboda haka ki dake, ki yi tsayin daka, shi maƙiyi ba a nuna masa gazawa. Allah ya yi miki jagora. Wannan shi ne ra'ayin Umar A. Yusuf kamar yadda ya baiwa a Fati Abubakar shawara akan wannan lamarin na ƙalubalen da take fuskanta. A nan yana mata nuni da cewa su maƙiya lalle lalle kullum abin da suke so su ga sun yi abin da za su sa ka yi failing, ma'ana ka sallama duk wata harka da kake yi ta ci gaba, ka janye ta, ka daina yi, ka koma gefe, ka nemi na abinci ma ka rasa har sai ka roƙa.
Su kuma da sun ga haka za su koma su ci gaba da yi maka dariya. Saboda haka yake ganin cewa Fati Abubakar bai kamata ta yi amfani da gazawar da wannan maƙiyan nata suke cusa mata a masana'antar Kannywood ɗin ta ajiye aikinta ba. Kamata ya yi ta ci gaba da gwagwarmaya, juriya, haƙuri, ta ci gaba kuma da jajircewa akan harkokinta, ta inganta su, ta kuma yi ƙoƙari ta ga ta ba mara kunya. Saboda haka wannan shine abin da za ta iya yi domin ta ga cewa rayuwarta ta yi kyau. Haka dai kamar yadda muka sani, masana'antar Kannywood ta kasance masana'antar da ba kowa ke shigarta salin alin har ya gama ya samu ɗaukaka ba tare da ya fuskanci ƙalubale ba. Hatta da mawaƙan masana'antar ma suna fuskantar ƙalubale kala daban-daban. Misali, Nura M Inuwa ya taɓa fuskantar ƙalubalen an watsa mishi acid a fuskar shi, wanda kuma hakan ya sanya mishi tabon da har ya mutu a rayuwarsa ba zai iya rabuwa da wannan ba, domin an lalata masa ido ɗaya. Shine dalilin da ya sa ma a koda yaushe yake sanya gilas a fuskarsa. Abu na biyu kuma shine, idan muka kalli Maryam Yahaya, kowa ya ga yadda ta yi rashin lafiya a shekaru 2 da suka gabata, ta rame, ta tsome, ta tsotse, ta ƙanjame, ta kasance tamkar muciya da zani. Ba komai ne ya kawo haka ba illa sharrin maƙiya, domin an ce asiri aka mata. Me ra'ayinku?